أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها الإخوة ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da ganin wannan lokaci ya tara albarka, wato lokacin da muke gudanar da wannan karatu na Alkur'ani mai girma ƙarƙashin littafin babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmudu Jami rahimahullah, wato Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya cusa mana fahimta kuma ya azurta mu yin aiki da abin da ya fahimtar da mu. Wannan karatu dai kamar yadda aka saba yana gudana ne duk bayan ƙarfe 9 na dare a wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin makarantar Ulumuddin Islam a layin Shehu Yahaya, wanda aka fi sani da layin Naira Road. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya sa wannan karatu ya amfanar da mu kuma ya amfanar da duk waɗanda suka ji, ya kuma azurta mu yin aiki da abin da muka ji. Allah shi mana jagora. Idan ba a manta ba, muna cikin wannan sura, Suratul Saffat, kuma jiya mun kwana aya ta 160 ko a 158 ko?
Za mu tashi.
Eh, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون. إلا عباد الله المخلصين. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين.
Na'am. Malam ya ce summa qala ta'ala lirraddi ala man ya'budu jin min al-arab wa ghairihi. Allah mai girma da ɗaukaka ya mayar da raddi a bisa waɗannan da suke bauta ma aljanu daga cikin Larabawa wa ghairihim, da kuma waɗanda ba Larabawan ba. Maƙala Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce waja'alu bainahu, sun sanya tsakanin, wato tsakanin shi, wato tsakanin Allah subhanahu wata'ala da kuma aljanu, wa bainal jinnati nasaba, wato sun sanya wani dangantaka a tsakani. Wahum auladu iblis, su aljanu ƴaƴan shedan ne. Qala Mujahid, qala al-mushrikuna, to mushrikai sun faɗa cewa al-mala'ikatu banatullahi ta'ala, wato wai mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Faƙala Abubakar, faman ummahatuhunna, to su waye kuma ‘ya'yan, wato iyayensu mata? Idan sun ce shi Allah shine, wato shine ya haife su, wato Allah yana da ɗa a riyawansu cewa aljanu ko kuma mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah, to kuma to su waye kuma ‘ya'ya maza ɗin wanda ba su ba? Waka za ƙala Qatada, haka nan Imam Qatada shi ma ya faɗa.
Wa Ibn Zaif, da Ibn Zaif. Fa nasaba alladhi ja'aluhu bainahu ta'ala wa bainal jannati musaharata. Wato su mushrikan Larabawa suna sanya dangantaka wato tsakanin Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma aljanu, cewa wato su akwai dangantaka ta surkuta a tsakani. Wa ya abudunahum, saboda haka wasu ke bauta ma aljanin bizalika ko mala'iku din saboda wannan, la yashfa'u lahum inda Allah, dan su cece su a wurin Allah. Qala Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka sai ya ce raddan bi za'amihim, wato dan ya mai masa martani ga riyawarsu albabil ta ƙarya. Allah subhanahu wata'ala ya ce walaqad almatil jin, haƙiƙa aljanu su ma kansu sun sani, innahum lamuhdaru, lalle su masu halarta wuta ne. Ai ma a ƙa'il zalika ma zalika kawai, wato tare da wanda ya faɗi wannan magana bil hisab, wato zai haɗu da azabar shi a ranar, wato ranar alkiyama, ranar hisabi, au finnari, ko kuma zai haɗu da azaba, yu'adhibuna ma'ahum, wato za a azabtar da su wanda suka bauta ma aljanin da kuma aljanin gaba ɗaya. Ai yadkhuluna nara, za su shiga wuta, ma allazina yansubunahum ila Allah, tare da wayanda suke jingina zuwa ga Allah, wa ya'budunahum, suna bauta masu, bizalika, saboda wannan, wa hum rabuna bihi, kuma sun yarda da bautar da ake masu, wanda ake bauta masu. Ka qaulihi ta'ala la'amla anna jahannama min al-jinnati wan nas ajma'in, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin wata sura cewa wato Allah da girma da ruka ya ce lallai sai ya cika wuta wato daga aljanu da mutane. Kuma ba a ce sai an cika aljanna ba, amma an ce sai an cika wuta. Kala ta'ala, Allah mai girma da ruka ya ce subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, ay tanzihan lahu, Allah ya tsarkaka amma ya sifun daga abin da suke siffanta shi da shi, bi anna lillahi waladan, cewa wai Allah yana da ɗa, aw zawjatan, ko kuma yana da mata. Wannan Allah ya tsarkaka daga wannan, ƙarya suke yi, abin da suke faɗi ƙarya ne. Wato wayanda kawai ba za su ƙoni da wuta mai tsanani ba, illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayan Allah a cikin aljanu din, wato da kuma mutanen wanda suka bauta wa Allah tsakaninsu da Allah bauta ta gaskiya, al-mukhlasin, wato wanda suke tsarkake, min aljinni, wato daga aljanu din, bainahum la yadkhuluna an-nar, su ba za su shiga wuta ba, domin a cikin aljanu akwai mutane, akwai jama'a kenan za a ce ko, wato jama'a akwai yankin da suke su mutanen kirki ne ko ba sun ce kunna da rayu ka kida ba, mun abin nan minal muslimuna wa minna duna zalik, suka ce daga cikin mu akwai musulmai, akwai kuma wanda ba haka ba, ba musulman ba. Kunna dara'ika kidada, mun kasance wato kungiyoyi daban-daban, akwai na mutane, akwai na kirki, akwai na banza. To Allah ya tsare mu daga sharrin na banza, domin su ne suke cutar da al'umma a ta wahala da dama. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, sai dai bayan Allah na ƙwarai su ba za su shiga cikin wuta ba. Wal jinnu min jinsin nas wal jin, wato daga cikin jinsin mutane da kuma aljanu akwai na kirki wanda su ba su shiga wuta ba. La'anal mala'ikatu kulluhum ma'sumuna, domin su mala'iku dukkan su tsararru ne, la ya'suna Allah, su ba su saba ma Allah, ma amarahum, akan abin da Allah ya umarce su, wa yaf'aluna ma yumaru, su suna aikata dukkan abin da Allah ya umarce su. Saboda haka bautar da ake masa su musan an yi ba, da haka wanda yake yi zai ta wahala ne a banza, nan kuma a ƙona shi a ranar kiyama da wuta mai tsanani. Man tafata ta'ala bi hidabi ila al-kuffar al-mawjudina li hadhihi al-umma. Bayan Allah subhanahu wataala ya mayar da martani akan masu cewa mala'iku ya'ya mata ne na Allah, to kuma sai ya waiwaya akan, wato ya waiwaya zuwa ga magana zuwa ga kafirai wayanda suke na wannan al'umma.
Kafirai wanda suke samammu na wannan al'umma, min hadhihi al'umma, na wannan al'umma. Fa qala, ya ce, fa innakum, an karanta, fa innakum, lalle ku, wa ma ta'budu, da abin da kuke bauta mawa, min al-asnam aw al-jinn, na ainihin wato gumaka ko kuma aljanu, ma antum alaihi
بفاتن.
Bifatinin. Allah ya ce da ku da su da wanda da ku da wanda kuke bauta mawa din, wato ba ku zamanto ba masu kubce wa Allah ba. Ba wani ɗaya wanda zai gagari Allah bai kama shi ba. Saboda haka duk abin da za ku yi, ku yi da sani.
إلا من هو صال الجحيم. وما منا إلا له مقام معلوم. وإنا لنحن الصافون. وإنا لنحن المسبحون.
Na'am. Illa man huwa salil jahim ko? Ubangiji subhanahu wata'ala ce babu wani daga cikin ku da ku mutanen da aljanun wayanda suke bauta ma aljanu da wanda ma suke bauta mala'iku, su mala'iku ba ruwansu. Amma ku kan masu irin wannan mummunan aiki, ba wani face a cikin ku sai ba wanda, wato ba wanda zai rage a cikin face sai ya shiga wata jahim. Fi ilmin lahi, Allah ya san haka ba, hakan ne zai kasance. Daman yayi mafi yawanci daga cikin, wato daga cikin mutane da aljanu, musamman aljanu, mafi yawancin su ƴan wutan. Kamar inda yake cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ya halatta waɗansu da yawa daga cikin mutane saboda wuta. Allah ka kare mu. Ma antum alaihi abshimani illa man huwa salil jahim, ay fi ilmin lahi, ay la tadulluna bi aqwalikum za'ifa. Ba za ku iya cutar da kowa ba da maganganunku na ƙarya, ba za ku cutar da ahadan wani mutum ko da guda ɗaya ba, illa man arada Allahu ihlakahu, sai wanda Allah ya nufin halakar da shi shine zai bi ku. Wa dukulihin nara, kuma zai shigar da shi wuta. Fa yaftatinu bi abadilikum, sai ya zamanto shi wanda ya bi ku shi ma ya fitinu da bannan da ƙaryarku, har ya bi ku, kun kasance tare da shi a cikin wuta. Wa ya tabi'akum fi ibadatikum, ya bi ku wajen bauta maku. Almala'ikatu aw aljin, wato mala'iku ko aljanu, aw asnamu ko gumaka, duka wanda ya bauta ma ɗaya daga cikin wannan ya bauta ma shirme, kuma makomansa shine wuta. Wa ammal mala'ikata, amma su mala'iku, fa innahum ya'rifuna maqamuhum inda Allah, domin su mala'iku wato su an san matsayinsu a wurin Allah. Fala ya asunahu, su ba sa saba mashi. Wa yaquluna, suna cewa, wa ma minna illa lahu muqamun ma'lum. Ko babu wani, wato ma'asharal mala'ika, taron mala'iku duka, mala'ikun da Allah ya halitta gaba ɗayansu, suka ce ba wani daga cikinmu illa lahu maqamun ma'lum, face yana da wuri wato sananne. Illa lahu maqamun, yana da wani matsayi ma'lumun sananne, fi samawati, cikin sammai, ya abudullah fi, wanda yake bauta ma Allah a cikin wurin. Wala ya tajawazu, ba zai ƙetare mashi ba. Duk yawan mala'ikun nan da suke a cikin sammai, kowane mala'ika akwai aikin da Allah ya sanya shi. Wani an sanya shi yayi sujada, ba zai dago ba sai ranar tashar kiyama. Wani an sanya shi yayi ruku. Ga su nan kowanne da aikin shi. Saboda haka ayyukan da mala'iku suke shi kadai, inda wato aiki Allah yana buƙatan aikin don ya amfani da shi, to aikin mala'iku ma kawai sun ishe shi saboda yawansu.
Saboda yawansu. Da haka suka ce wa ma minna, babu wani daga cikin illa lahu muqamun ma'lum, fa sai yana da wuri wanda yake tsaye a cikin sammai wanda yake bauta ma Allah a wurin. Wa inna lanahnu safun, Allah wato suka ce wa inna kuma lalle mu lanahnu safun, lalle mu masu yin safu safu ne. Ai a kadamina fi sallata, wato masu yin safu safu ne akan digadigan mu lokacin da muke cikin sallah. Wa inna lanahnu musabbihun, ko suka ce wa inna kuma lalle mu lanahnu musabbihun, mu masu tasbihi ne. Ai munazzihuna Allah amma la yaliqu bihi, muna tsarkake Allah da abin da bai cancanta a dangana shi da shi ba. Fala yumkinuna an nashruka billah, bai yiwuwa mu haɗa Allah ahadan da wani. Au na kabilu an yi abuduna gairuna, ko kuma wato babu, wato mu ba za mu yadda wani ya riƙe mu ababen bauta ba daga cikin wani mu. Ai gairuna ma Allah, ba wani daga cikin mu wanda zai riki wani abin bauta tare da Allah. La'anna fi zalika mujawazatu maqamina, wato in mun yi haka mun tsallake matsayin mu na abin da wato na inda Allah ya aje mu, domin su gaba ɗaya mala'iku la ya sunan Allah ma amarahu, ba su saba ma Allah akan abin da Allah ya masu umarni, shi suke yi. Allah ji kan Malam Abubakar Mahmud Gumi ce wato su mala'iku idan suna yi mutum azaba, wato kaman mutum ne wato yana numfashi. Inda lokacin da mutum yake numfashi ai ba wani abin da ya fi wannan daɗi. To haka suke yi in Allah ya ce ku wani azaba, to za su ji suna musu azaban kamar suna cin abinci ko kuma kamar suna ainihin numfashi. Sai ce me?
وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف نعم.
No. Wa in kanu, ko da yake sun kasance, la yaquluna, suna cewa, ay qabla inzalil qur'an, wato su kafiran Laraba ko Qurayshawa za a ce, wato sun kasance kafin a saukar da Alqur'ani suna cewa lam ko law anna indana, law anna indana ko kitabu min al-awwalin, daga cikin mutanen farko, ay min kutubul umamul madiya, da a ce muna da wani littafi daga cikin irin littafin al'ummomin da suka wuce, to da a ce muna da shi, lakunna ibadallah, da mun kasance bayan Allah, li ibadatu lahu saboda ta'ala, saboda bautar da za mu yi ga Allah madaukakin sarki, to da mun kasance ibadallahi bayan Allah. Ai la aka rasana lahu ibada, da mun tsarkake ibada a gare shi, tarakana ibadatu gairihi, kuma da mun bar bauta ma waninsa, da an yi haka din. Falan ma ja'ahum kitabun, yayin da littafin ya zo musu, shi a lokacin da aka zo musu alqur'ani, min nau'il kutubil awwalin, kuma qur'anin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi yana daga cikin nau'in littattafan farko. Ai qur'ani taraku
Tawallaw anhu.
Ai alquran ko tawallau anhu, lokacin da aka saukar da alqur'ani kuma sai suka kawo da kai, suka bujire mashi kuma, wa kafaru bihi, suka kafirce mashi. Su fa suke cewa ina ma dai a ce su ne Yahudu sauran da suka rage wanda suna da littafin at-Taura, ai da Allah ya ga biyayya a gurinsu. To kuma amma da aka ba ka saukar musu da littafin alqur'ani kuma sai suka kafirce mashi kuma, fa kafaru bihi, suka kafirce mashi, wa fa an yi amalu bima fihi, Suka ƙi su yi aiki da abin da yake cikin shi. Ma annahum kanu yatamannawna wujudihi li yarshiduhum ala tauhid wal huda. Sun kasance, wato su sun kasance suna guri samu, wato samun littafin din kafin a saukar da shi. Li yarshiduhum ulai, dan littafin ya shiryar da su ala tauhidi, akan tauhidi, wal huda, da shari'a. Fa sawfa ya'lamu, Allah ya ce da sannu za su sani, ai aqibatu kufrihim, za su san ƙarshen kafircin su. Ba dai sun ce inda su ne ke da littafi ba, da sun kasance mafi biyayyen al'umma daga cikin al'ummomin da suka gabata. To kuma yanzu gashi an saukar da littafin da harshen su, kuma sun ki, sun kafirce mashi. Fa sawfa ya'lamu, ko Allah ya ce da sannu za su sani, za su san aqibatu kufrihim, ƙarshen kafircin su. Walaqad
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
No.
إنهم لهم المنصورون. وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walaƙad sabaqat kalmatuna, haƙiƙa kalmar mu ta riga ta gabata. Wace ce? Bi nasar, na ba da taimako, li ibadana mursalin, ko ga bayi, ga wato ga bayi, bayina na ƙwarai. Bayina na ƙwarai zan taimake su. Wahiyar me yake sai?
لأغلبن أنا ورسلي.
La galiban yawa. Rubutu ne wani lokaci ya ga ƙanana.
لأغلبن أنا ورسلي.
Wato Allah subhanahu wata'ala ya ce hakika kalmar mu ta riga ta gabata ga bayanmu na ƙwarai, wato mafin nan manzanni. Wace kalma ce? Wahiya la galibanna ana wa rusul, inda Allah subhanahu wata'ala ya ce wallahi ni zan yi rinjaye tare da manzanni na, tare da manzanni na. Thumma akada, sannan sai ya ƙara ƙarfafa wannan kalma kuma muna anan. Wa qala innahum lahumul mansurun, lalle su wato bayina na ƙwarai, annabawa da ainihin muminai, wato lalle su waɗanda ake taimaka ne, za mu taimake su ala adaihim, akan makiyansu tabbas. Wa inna junduna, ay almu'min, lalle rundunan mu, wato muminai, lahumul galibun, su ne masu yin rinjaye, su ne masu cin nasara, ai galibun al-kufar, su ne masu rinjayen kafirai, bil hujjatin, da hujja, wa nasaratin alaihim, da kuma za mu kuma taimake su akan su, bi duniya, a nan duniya, bi shar'il qiyami ala hududillah. Amma ko da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa inna junduna lahumul galibun, rundunan mu su ne masu cin nasara, amma fa sai in sun tsaya kan abin da Allah ya umarce su shi. Kun ga yanzu ai duk abin da yake ba mu wahala shine mutane an saki addinin Allah, an saki umarnin Allah, kowa sai abin da ya ga dama yake yi. Ga ƙololuwa can an ware wani littafi, wai wannan littafin duk abin da yake na doka kowace iri sai to tana ƙarƙashin wannan littafin, shine constitution. Allah sauƙaƙe. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mana mafita ta alkhairi. Ina ne muke magana? Walaqad sabaqat kalimatuna ko li ibadina al-mursalin la aghlibanna ana wa rusul. Ubangiji ce lallai za mu yi rinjaye ni da manzannina. Summa akada hasan ya ƙarfafa wannan kalma huna anan, wa qala, yace innahum lahumul mansurun, lallai su ainihin muminai da manzanni wayanda ake taimaka ne ala adaihim, akan makiyansu. Allah zai taimaki muminai akan makiyanmu, Allah ya ƙara mana taimako, taimakonsa. Fa inna jundana, lallai rundunar mu, lahumul galibu, ita ce mai rinjaye. Ai galibun al-kufar, su za su rinjaye kafirai, bil hujjatin, da hujja, wa nasaratin alaihim, da kuma taimako akan su, bi duniya, a nan duniya, bi sharɗin kiyama. Amma sharaɗin, wato sharaɗin samun taimakon, wato ya zamanto alkiyamu ala hududillah, mu'minan sun tsaya akan dokokin Allah, allati haddadaha lahum, wanda Allah ya iyakance musu ita. Wala yadurruhum ba'd ba Ba'd al-hazaim ko innama taqumu ma'araka, wato ba zai cutar da su ba sashen ɗan abin da yake faruwa na rushewa, wato lokacin da aka, wato abin nan aka samu ɗan abin da ya faru a wajen yaƙi.
Hazai.
Yau babu ba abin mamaki ba ne yau musulmi su ci nasara, gobe kuma arna su ci, domin ya ce a sabar alkital, yaƙi haka yake. An ce ɗan zamba ne ko ɗan yamane ne. Eh, la'annan maqsudu al'aqibatu hazimatin qad tahsulu li ba'd al-qadi'at minhu, cewa wato abinda ake nufi a nan, ƙarshen al'amari dai rushewa ba za ta kasance gaba ɗaya ga musulmi ba. Za a iya dai samun a samu jarabawa yau, yau an ci nasara, gobe kuma a samu jarabawa ga waɗansu. Saboda me yasa? Saboda waɗansu kurakurai da yake faruwa daga cikin musulmi, awul ibtila, ko kuma dan jarrabawa, a dora a jarrabi musulmi da wata musiba dan jarraba su. Yanzu abin da aka jarrabe mu da shi na abin da yake faruwa a Maiduguri da abin da yake faruwa a Zamfara, wannan ba jarabawa ba ce? Jarabawa ce. Domin kun ga abin mamaki, abin takaici, abin bakin ciki, a ce eriyan da musulmi suke ga masallatai, ga makarantu, sannan ga ayyuka na alkhairi ana ta yi gwargwadon hali, a ce kuma nan ne musiba ta faɗa mawa kuma ta ƙi fita. Wannan akwai abin tambaya, akwai abin tsoro. To Allah ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. Allah ka yaye mana abin da ya dame mu. Wannan musiba da muke fama da ita shekara da shekaru, Allah ka kawo mana ƙarshen ta daga cikin wannan wata. A ce wannan wata yana ƙarewa wannan musiba ta ƙare. Allah ya sa haka nan yi maza. Allah ka taimake mu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa tawalla anhum hatta shi, suka juye baya har zuwa wani lokaci. Ai aradu anil kufar, suka kawar da kai. La yahliku ma yaquluna fika min ad-da'an, abinda suke yi suke faɗa a gare ka ya Muhammad na ainihin suka da abin da cin mutunci, wato ba zai halakar da kai ba. Kai dai ka ci gaba da umarnin gudanar da umarnin da Allah ya ba, Allah ya maka umarni da shi. Wannan ma kana mawdu'us sura huwa tashbih al-anbiya'i bi shams fi ida'atin wa tabahum al-ulama bin nujum fi iktibas an-nur minhum wa irsalatin lil amma Aqaba bi qawlihi. Mala ya ce yayin da ya kasance abinda suran take karantarwa, domin sura tana da ayoyi 182, to wayannan ayoyi abinda suke karantarwa a cikin wannan sura, wato kamar za a yi taƙibat ne, kanin labarai, don kar a manta da abin da aka fara shi. Wato shine malam yake cewa wannan ma kana mawdu'u sura, yayin da ya kasance kanin labaran wannan sura hiya tasbihi anbiya, shine an kwatanta annabawa bishamsu da rana saboda tsananin ƙarfin hasken su, fil ida'atin, wajen haskakawa. Wa atba'ahum al ulama, Kuma mabiyansu su ne malamai, su kuma an kwatanta su bin nujumin da taurari da yi tibasin nur, wanda ake kunno hasken minhum daga wajen annabawa. Su malamai su suke kunno haske daga wajen annabawa, su zo kuma su haska kama su raba shi hasken zuwa ga sauran mu'minin yan uwansu. Wa irsalihi lil ama, ya zamanto sun saki hasken nan ya shiga duniya gaba ɗaya da kowa da kowa. A kaba bi kawali tunatar da mutane ire-iren wayannan maganganu wanda suka gabata a suran, yana ƙara tunatar da su cewa suran da abu guda dai take karantawa. Bi kauli Allah ya taƙibi da faɗinsa cewa wa absurhum, ko wato wa absurhum, Allah ya ce ay annas bil adillati wa biha, wato ka nuna masu hujjoji wanda suke bayyanannu, ai yaj'aluhum yubassiruna, ko wato ka sanya su masu dubawa, masu gani, min abasara ai almutaaddi bi ziyaratin amza, to wannan nahu ne jama'a. Fasawfa yubsiru, Allah ya ce da sannu za su gani, ai fa yubsiruna gairihi, za su nuna ma waɗansu su ma ba a daka bayanka. Wa fihi, a cikin wannan aya kenan, tasliyatul linnabi, akwai hankurtawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi anna qaumihi sayu'minuna bihi, cewa wato manzo Allah ya yi haƙuri da irin abubuwan da ya gani a Ɗaifa ne da sauransu, irin abubuwan da ya gani a Makka na cin mutunci da sauransu. Ubangiji ya ce ya haƙuri, sayu'minuna bihi, da sannu wato su mutanen nashi za su yi imani da shi. Wa ya'lamuna ghairihim, kuma wa yu'allimuna ghairihim, kuma za su sanar da wanda ba su ba, za su yi imani kuma su yada, su ci gaba da yada addini a duniya baki ɗaya, ko da bayan ka ne. Addinin haq, addinin gaskiya. Wa kana al-kuffar qalu istihza'an min nuzul hadhihi al-azaba, wato kafirai sun kasance suna cewa, wato suna faɗin wata magana don izgili cewa ah, wai shi dan Abdullahi kullum sai ce in an yi kaza za a yi mana azaba, to mata nuzulul hadhihi al-azaba, wai yau shi azaba za ta zo ne ko kawai faɗi ake yi, ko an daɗe ana ruwa wai ƙasa tana shanyewa, to ai za ku akwai inda bata shanye ba. Wa ka'annal kufar kanu ya ce, wato kamar dai kafirai sun faɗi izgili ne da wannan, suke cewa wai yaushe azabar za ta zo. Fa ajabahum Allahu tahdidan lahum, sai Allah subhanahu wataala ya karɓa masu bi kaulihi, da faɗarsa ya ce me?
أفبعذابنا يستعجلون.
Na.
فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am, Ubangiji subhanahu wataala ya mayar da kafirai martani. Ita afa bi azabina yasajilun, yanzu nan da azaban ne kuke gaggautawa har kuke ce a kawo ta, a kawo ta. Fa idza nazala bi sahati, Allah ya ce idan azaban nan ta sauka, idan azaban nan ta sauka a kansu, wato fasa'a sabahul munzir, ko wato ainihin yammaci, wato yammacin waɗanda aka yi masa gargaɗi suka ƙi, ya yi muni. A yi sabahul munzir, wato yammacin ko kuma sa'abin nan asubanci ko asuba, wato Asbahin, wayanda suka karyata mai gargaɗi, suka ƙi imani da shi, to ta yi muni. Ai iqamatun zahir mawdu'ul madmar, wato amanna maimakon a ce idan wato lalle azaba in ta sauka akan ku, to wato al'amarin ku yayi muni, sai aka ce fasaha sabahal munzari, wato yayi, wato ya munana, ai sa'a yayi muni me sabahal munzari, wato safiyar wayanda aka masa gargaɗi suka ki. Watawalla anhum hatta hin. Allah subhanahu wata'ala ya ce ka kawo da kai daga gare su ya Muhammad, hatta hin, har zuwa wani ɗan lokaci. Wa busur, ka saurara masu, fa sofa yubsir, da sannu za su gani. Ai karara ta akidin da tashji nabi, wato an maimaita kuma aka ƙara ƙarfafawa don a ƙarfafa na a ƙarfafa ma manzo sallallahu alaihi wasallam, wato rai a ƙara mashi ƙarfi ala da'awata, akan da'awar da yake, wa tasliyatin lahu, da kuma hankurtarwa a gare shi cewa anna da'awatun satajidu man yastamiru biha ba'daka ba'dahu min ulama'i ummatu. Wato aka ci hankurtar da manzo sallallahu alaihi wasallam, aka nuna mashi haƙuri, yayi haƙuri cewa lallai wannan da'awa tashi na cewa abota ma Allah shi kadai, kar a haɗa shi da kowa, wato za ta sami wanda zai doge ci gaba da ita ko da bayan bashi. Aka ce kai haƙuri, ko bayan baka akwai wanda za su tsaya kan wannan al'amari, ba zai rushe ba. Ba da bayan shi alaihi sallallahu alaihi wasallam min ulama, akwai wayanda za su zo daga cikin malamai, min ulama ummati, malama al'ummarsa, wanda za su doge da wannan da'awa. Shine Yahudawa suka iya bakin ƙoƙarinsu suka karya wato jagoranci na al'ummar musulmi. Yanzu mu musulmi ba mu da wani mutum guda ɗaya shugaba na duniya baki ɗaya, sai dai can ga wannan balli, can can ga wannan balli. Mu ma yanzu ma mu a nan ma ballin ma an ɓaɓɓalla shi. Allah sauƙaƙe. Tunda an karairaya, an rugurguza, yanzu matsayin ciyaman na local government ya fi matsayin sarkin wuƙan yanka. Wuƙan yanka ake ta ko? To da to ai wuƙan yanka ma'ana sarki mai daraja ɗaya kenan. To da ai abin da yanke yayan ku yasa yi ta wuƙan yanka ɗin. Amma yanzu ina babu, an karairaya su, an mai da su. Yanzu idan sarkin wuƙan yanka an zai fita wata ziyara ko wani balaguro a yankin jihar shi, to sai ya gaya ma chairman local government ne, ya ba shi izini sannan ya fita. Allah so chairman, ah ba ga yadda kansuloli suke dan barazana ba da hakimai. Sai kansila ya ci mutuncin hakimi, ba yadda za a mishi. Saboda me? Saboda sun ƙetare dokokin Allah. Na haka sai Allah subhanahu wata'ala kuma sai ya kasa da su. Allah sauƙaƙe. Wa tawalla anhum wa tahi wa absir wa sawfa yubsiru. Thumma katama ta'ala sura, sannan Allah sai ya cika suran bima ishtamala ala durusiha kulluha. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo wayannan ayoyin da za su zamanto ciko, rufewa, ai kullewa na wannan sura da abin da wato ta tattaro akan shi na darasin da ta karanta gaba ɗaya. Faqala ya ce subhana rabbika rabbil izzati, ko sarki ya tabbata a gare ka ubangijin buwaya, ai galabatan, ubangijin rinjaye, kai ne mai rinjaye kowa, ba wanda zai rinjaye ka. Amma ya sifun daga abin da suke siffanta shi da shi, bi anna lahu waladan, cewa wai Allah yana da ɗa. To Allah ya tsarkaka, ba ya da ɗa. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba haife shi ba. Wa salamun alal mursalin, kuma aminci ya tabbata ga ainihin manzanni.
Almuballigina anillah, wanda suke isar da sako daga Allah, ay a tauhidi, na tauhidi, wa shara'i, da shari'o'i. Walhamdulillahi rabbil alamin, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ala nasarihim wa halakal kafir, wato tsarki ya tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai akan wato ala nasarihim, akan taimakon da yake wa mu'minai, wa halakil kafirin, kuma ya halakar da kafirai. Wal garadu min hadha ta'limul mu'minin, wato abun buƙata a nan, abin da ake so mutane su lura da shi shine wato sanar da mu'minai an yaquluhu wala an yakunu mimman yaghfiluna anhu. Wato a sanar da muminai, karantar da muminai cewa wato su riƙa faɗin wannan, wato wannan aya ta ƙarshe, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Ai haka ake duk lokacin da za a addu'a ko ƙarshe a ce walhamdulillahi rabbil alamin. To ana so a sanar da, wato a sanar da al'umma cewa wannan ya zama shine ƙarshen kalmomin su duk lokacin da suka wata kalma ko suka wani aiki suka gama, to sa wannan ya zama to shine murfin addu'ar su. Wala an yakunu mimman ya gafilu anhu, kasa kasance daga waɗanda suke rafkana daga wannan aya guda biyu ko guda uku da ake rufewa da ita. Lima rawa an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, karrama Allah wajahu, saboda abin da aka ruwaito daga Ali dan Abi Talib, Allah ya mashi raham, Allah ya mashi karrama Allah wajahu, Allah ya karrama wato fuskansa. Kala ya ce man ahabba an yaktala bil mikyal awfa to min al ajr yawm al qiyamah falyakun awwal kalamihi idza qama min majlisihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wato an rawaito daga wannan hadisi daga Ali ibn Abi Talib, yana yake cewa wato duk wanda yake so a auna mashi kayansa da ma'auni mai kyau, kuma aikinsa na ƙwarai ya rinjaye na ɓanna wajen lada, ya samu shi ne ya rinjaye a ranar alkiyama, wanda yake son haka to ya kasance farkon magana shi falyakun awwalu kalami, ya zama to farkon maganarsa idan kama, idan zai miƙe min majalisi, daga zaman da yake ciki ko daga inda yake zaune, to ƙarshen maganarsa in zai tashi daga wurin, wato yayi kafaratul majalis ko subhana rabbika rabbil izzati, tsarki ya tabbata, wato subhana rabbuka, ubangijinka ya tsarkaka, rabbil izzati, ubangijin buwaya, amma ya sifun, daga abin da suke siffanta shi da shi kafirai cewa yana da ɗa, wa salamun alal mursalin, aminci ya tabbata ga manzanni ake ɗaya, walhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin talikai, ubangijin talikai. Wa Abi Sa'id al-Khudri qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ghayr al-marra wala marratayn yaqulu fi akhir salatihi aw hina yansarifu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mala ya ce wato an rawaito hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, idan Allah tabbata a gare shi, ya ce shi Abi Sa'id al-Khudri ya ce ya ji manzo sallallahu alaihi wa sallam ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, yana cewa a ƙarshen zamansa, wato ko ƙarshen sallarsa, ko kuma lokacin da zai juya ya canza wurin zama, ko yakan karanta wannan ayoyi guda biyu, ko guda biyu ne ko uku, uku ko subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Daga nan sai mu tsaya ko Mun ma mu ce walhamdulillahi rabbil alamin. Sura ta kare. Insha Allah gobe za mu tashi suratul Sad ko madaniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Allah ya shirya da mu, shirye mana da zuri'a mu su hanyar su madaidaiciya. Allah shi ba mu ilimi mai amfani, ya azurta mu aiki da shi. Inda muka yi daidai Allah shi ba mu ladan, inda muka kuskure kuma Allah ka fahimtar da mu kuskuren, ka ba mu ikon gyara. Allah ya taimaki musulunci da musulunci. Akar masallahu ya ƙarfa mana da addu'a. Ya yi jiya da ka gudu sai kuma sai.
Jikin ne.
Jikin da har yanzu.